Ko kun san cewa akwai wata ƙasa ɗaya tilo a nahiyar Afirka da Turawa ba su taɓa yi wa mulkin mallaka ba? Ba wata bace face Ethiopia da muke kira da Habasha. Habasha ba ta taɓa fuskantar mulkin mallaka ba saboda ƙarfin jagoranci da soji da take da shi. A ƙarshen ƙarni na 19, lokacin da Turawa suka kasa nahiyar Afirka kan teburi suna zazzaɓa kamar wata gyaɗa, Habasha na ƙarƙashin mulkin wani sarki da ake kira da Menelik na biyu. A shekarar 1896 ne sojojin Italiya suka yi yunƙurin mamaye Habasha da nufin fada da ikonsa a yankin, inda shi kuma sarki Menelik na biyu ya haɗa kan dakarun sojin Habasha daban-daban domin zuwa yaƙi. Lokaci mafi muhimmanci ƙasar Habasha ya zo ne a wani yaƙi da ake kira da yaƙin Adwa. A wannan yaƙi dakarun sojan Habasha sun fatattaki na ƙasar Italiya saboda sun ƙware a fannin yaƙi. Wannan nasara da suka yi ta matuƙar girgiza duniya. Nasarar tasu ta nuna wani muhimmin lokaci ga tarihin nahiyar Afirka. Bugu da ƙari, ta nuna cewa duk ƙarfin dakarun sojin Turawan mulkin mallaka, akwai wata ƙasa ɗaya tilo a nahiyar Afirka da ta gagare su. Ƙarfin soji, diplomasiya da ƙawaye da Habasha take da su sun taka muhimmiyar rawa wajen barinta da 'yancinta. Kuma har gobe zai ci gaba da.